A nan muna ce 'yan gurasa kenan a nan tsakiyar birnin Kano. Kamar yadda kuke gani, muna wato wajen wani gida da ake sarrafa wannan gurasa. Kamar wato mako ɗaya da ya wuce suka yi yajin aiki kuma suka yi zanga-zanga a nan Kano. To kuma a daidai wannan lokaci suna cewa wannan bata ƙare ba, kuma sun sake yin barazanar tafiya yajin aiki da wannan zanga-zanga. A da haka muna tare da ita shugabar ko kuma jagorar mata masu soya gurasa a nan Kano da za ta bayyana mana sunanta, mu ji kuma me yasa suka yi sake yin barazana ta sake tafiya wannan zanga-zanga da kuma yajin aiki a daidai wannan lokaci. A Hajiya, sunanki?
Sunana Fatima Awwal, wadda aka fi sani da Muni ce biyar 'yan gurasa.
Me yasa ke barazana tafiya yajin aikin nan?
To, abin da muka kai kuka har yanzu ba a yi mana maganin sa ba. Kuɗin fulawa bai ragu ba, sannan fulawa ba a daɗa mana kyanta da aukinta ba dai. Mun yi ƙorafi ne guda huɗu, to a ciki ba wanda aka yi mana maganar Allah. Muna cikin wani hali da dole sai shugabanni sun dube mu halin da muke ciki. Sannan za mu iya janye yajin aikin da muke ganin za mu tafi na kwanan nan da za mu koma Allah ya
Me yasa kuka yi barazanar sake tafiya yajin aikin?
Eh to, saboda ba a gyara mana ba. Kuma ba a dube mu.
A ina kuke siyan fulawar ko
Muna siya ne a gurin waɗanda suke saruwa, na gaya muka su shigo mana da su cikin lunguna. Akwai kuma nan da muke ganin ana yi mana ɗan sauƙi, shine nan bakin titin Isiyaka gurin nan mai. To su ma ɗin yanda take bata sanja sani ba, su ma nan titin haka take, ba su rage mana ba.
Nawa kuke siyan fulawar da da yanzu kuma?
Da muna siyan fulawa ne ₦9,400 da 200. Yanzu fulawa shekara ɗaya kenan tunda muka tafi lockdown, kama yanzu fulawa ta koma mana ₦16,250, wata da 150.
Masu kamfanonin suna jin kukan ku?
Suna jin kukan mutum da su sun ce ƙari ba na kamfanoni ba ne, ba su ƙara wa fulawa su kuɗi a kamfani ba. To shine muke so a bambance mana, shin ƙarin nan daga gurin 'yan uwanmu ne 'yan kasuwa da muke siya a gurin su muke juyawa, ko kuma shin daga kamfanin?
Kamar wace fulawa kuka fi siya?
Mun fi siyan gaskiya IRS, sai Golden Confectionery, su biyun da mun fi amfani.
To kun yi kukan kuma su ma fulawoyin su ba su da kyau.
Wallahi ba su da kyau kwata-kwata, sakamakon ba ta da auki Ga kuma lalacewa take.
Kamar yanzu wannan fa?
An fulawa ba ta awa 2 a kwaɓi.
Yanzu wannan lalata lalace?
Eh, ta lalace. A haka sai mutum yana lallaɓa ta sannan za ta yi mishi saki, amma in a haka zai saka ta zai yi asara ne.
To muna godiya, Hajiya.
To.